Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma idan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Sudanais. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Rashida, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Shafi'u marubuci ya tashi ya tarar Rashida ta yi ɓatan dabo, inda ta gudu ba tare da ta biya shi kuɗaɗen aikinsa ba, inda hannu guda kuma matar Samariya ta yaji, inda ya ce, na taho na tsaya bakin zauren gidan, ina mayar da numfashina, sai a lokacin ne kuma na ga sawunta ga ƙafafunta na raɗa-raɗa, ko takalmi bata sa ba, ta kama hanya ta gudu. Na ci gaba da tsayuwa bakin zauren ina share zufa, sannan kuma ina duban sawunta. Na ce a fusace, za mu sake haɗuwa wata rana, sai na nemo ki duk inda kika shiga a duniyar nan, kuma sai kin biya ni kuɗaɗe na naira miliyan 7. To masu sauraro, a nan muka dakata, yayin da kuma littafin Rashida kashi na biyu shi ma nan ya ƙare, yanzu kuma za mu ɗora a cikin littafin Rashida kashi na uku. Ku dakace mu.
Rashida ‘'yar fara kyakkyawa, kama kike yi da Larabawa, kalli shigar ki ta burgewa, baki da hali na kushewa, cikin masoyan ki sana alayi. Rashida, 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 Rashida. Yar yarinya zo mi soyayya, yarinya zo mi soyayya. Zanar ke san kira na shigo gayya, zanar ke san kira na shigo gayya. Na zama na ke kire na jin kunya, na zama na ke kire na jin kunya.
To madalla, na dawo cikin gidana, jikina a sanyaye, ina tafiya jiri na barazanar kayar da ni ƙasa. Bayan kasalar da ta baibaye jijiyoyin da ke jikina, akwai wasu abubuwa da ke kama da taɓare waɗanda tun faruwar lamarin na ji suna taimun lugude babu ƙaƙƙautawa a cikin ƙwaƙwalwar kaina. Na zauna a ƙofar ɗakin da na sauke Rashida baƙuwata, na yi tagumi da hannuwana guda biyu, ina ƙoƙarin mayar da numfashina wanda ke fita gurguje, wani yana dukan wani. Na daɗe a zaune kafin tunanina ya sake dawowa mazauninsa na farko. Tunanin farko da ya fara faɗowa cikin zuciyata shine, me yasa Rashida ta gudu? Bata biya ni kuɗin aikin da na yi mata ba har tsawon kwana 3. Idan har Rashida za ta gudu, wannan yana nufin dama can ƙarya take min? Ba kuɗin da za ta biya ni naira miliyan 7 kamar yadda muka alƙawari ni da mahaifiyarta a ranar da ta kawo min ita? Na sake yin ajiyar zuciya, na canja tagumi domin kuwa na san cewa na shiga tsomuwa. Ba asarar kuɗin ya fi damuna ba, a halin yanzu kaɗaicin da ke tattare da ni ya fi damuna. Na so a ce a halin yanzu ina tare da Mariya, domin ku duk lokacin da na samu kaina a cikin damuwa, zama tare da Mariya da kuma sanyayen kalamanta su kan sa in samu nutsuwa, in samu sauƙin damuwar da take buwayar zuciyata. Na dubi gidana, na ga yayi duhu kamar babu wani abu mai rai da ya taɓa kasancewa a cikin gidan sai ni kaɗai. Domin kuwa hatta zakaruna da suke ɗebe min kewa suna yin cara suna yin fuffuka, ina jin motsinsu idan Mariya ta je unguwa. Yanzu babu su a gidan. Rashida baƙuwata ta tarwatsa mani komai na gidana. Babu matata Mariya, babu ɓula-ɓulan zakaruna, babu kuma miliyan 7. Ba ni ga tsuntsu, ba ni ga tarko. Na miƙe ƙafafuwa na gyara zamana na ci gaba da tunanin abubuwan da suka faru a baya da kuma waɗanda suke kan faruwa a halin yanzu. Lokaci ya yi da zan nutse in yi magana da kaina.
Wannan abu ne wanda ya shafi ni kaɗai tare da ƙwaƙwalwata. Ya zama dole in zauna in binciki kaina, in nemo wa kaina amsar ko wace ce Rashida, wace ce wannan mahaifiyar tata wacce ta kawo min ita. Idan har Rashida za ta yi mini ƙarya ta yaudare ni ta gudu, to ya nuna ita ma kenan mahaifiyar tata duk abubuwan da ta faɗa min ƙarya ne. Idan Rashida da mahaifiyarta duk maƙaryata ne, dama sun zo ne domin su yaudare ni. Menene dalilin da yasa suka yi min hakan? Ko me suke son su cimmawa? Yanzu bana buƙatar albishir ɗin Rashida, domin kuwa na gano cewa tatsuniyar gizo ce da ƙoƙi. Babu yadda za ta je ta samo miliyan 7 ta bana matsayin ladan aikin da ta sani. Abin da kawai ya fi damuna shine me yasa Rashida ta yi min ƙarya. Na san cewar haka kawai ba za ta zo ta kwana 3 a gidana domin ta saurari surutu na a banza ba. Dole akwai wata manufa a ɓoye wacce ban san da ita ba. Dole ne in fi mayar da tunanina a ɓangaren Rashida, domin kuwa daga cikin 'yan wasan da suka rikita min ƙwaƙwalwa ta fi kowa haɗari a gare ni. Na san cewa abin da ta zo da shi ba gaskiya ba ne, ba koyon rubutun littafi ba ne ya kawo ta. Rashin gano takamaiman abin da ya sa ta zo gidana har ta kwana 3 shi ya fi damuna a halin yanzu. Saboda haka abin da kawai zan tsaya a kan shi shine Rashida ta zo ne tare da wata mace wacce ita ma a halin yanzu na fara cimma zargin zai yi wahala idan ita ce mahaifiyar tata. Domin cimma wani abu kuma sun cimma abin da suke so, abin da suka zo nema a wajena. Domin kuwa da a ce Rashida bata samu abin da take so ba, na tabbatar ba za ta tafi ba, ba za ta guda a lokacin da na yi barci ba. Na yi mamakin yadda suka shirya wasan yaudarar su har suka yi nasara a kaina cikin ƙanƙanin lokaci. Wataƙila kuma sai da suka yi bincike suka gano ta hanyar da ake saurin kama saurayin marubuci a hannu, musamman waɗanda suke son su samu ‘'yan mata kyawawa su yi soyayya. Sai yanzu na gano kuskure na a fili, domin kuwa da a ce ina ɗaukar shawara da nasihohin Mariya matata, babu dalilin da zai sa in samu kaina a cikin wannan azalla ta faɗo min. Tun a farko sai da Mariya ta gargaɗe na kan wannan baƙuwar kyakkyawar yarinyar. Wannan shine kuskure na na farko da ya fi damuna a duk cikin irin kurakuran da zan iya tunawa na yi a cikin tarihin rayuwata. Kada ku yi mamakin dan na ce azal, dan ku in har waɗannan mutane biyu, ɗan ɗasheshiyar motar da kuma koɗaɗɗen direban ta, za su zo mani da Rashida a matsayin yaudara. Na san cewar akwai babbar matsala a ƙasa wacce ya zama dole in shirya wa zuwanta. Da wannan tunanin rufe ƙwaƙwalwata domin na huta. Na ci gaba da harkoki ni kaɗai a cikin gida kamar mai. Rashida ta zo ta mayar da ni gauro da ƙarfi da yaji, ta gudu abinta. Da a ce Mariya tana nan na samu kaina a cikin wannan matsalar ko ba komai, sanyayen kalamanta da kuma nasihohinta da ke cike fal da hankali da ilimin addini sun isa su sa in ɗan samu sanya a cikin raina. Duk da ba za ta iya ciro ni daga wannan uquba ba, na san cewa za ta bani gudunmawar shawara da kuma addu'a domin in fita daga cikin ƙanyin da Rashida ta zo ta jefa ni a ciki. Don haka yanzu abu na farko da na fi so in yi shine in je in lallashi Mariya in ba ta haƙuri ta dawo ɗakinta. Na san cewar a gidansu kawai aka san mun samu wannan saɓanin a halin yanzu, amma maganar ba ta yi nisa ba, ba ta je ko'ina ba. Dawowarta kan lokaci zai taimake ni wajen rufe tonon fililin abin da ya faru, domin ko idan maganar ta koma gidanmu, ‘yan uwana suka ji, ya zama dole kowa ya tambaye ni yadda aka yi har haka ta faru. Da kuma zan ce wa mutane game da ziyarar da Rashida ta kawo mini har tsawon kwanaki 3. Na san cewa dole ne mutane su yi min dariya, wa ya sani ma ko a kan taskar labarai ko kuma inda ranka a yaya ta na a duniya. Dan haka ya kamata in yi gaggawar zuwa in dawo da Mariya. Na san halinta wajen fushi kuma na san ranta ya ɓaci, ta yi fushi game da ziyarar Rashida. To amma tunda na ci sa'a tana so na, komai zai zo da sauƙi. Idan kuma na samu sa'a bata faɗa abin da ya faru ba a gidansu, to duk abubuwan za su zo da sauƙi. Aƙalla dai ba wanda ya san abin da ya faru a tsakanina da Mariya matata da kuma baƙuwa ta Rashida ‘yar shagwaɓa. Ja'ira ba ta yi shagwaɓar tata ba wajen lamushe min muƙa-muƙan zakaruna ba. Da a ce kuma sa'a ta haɗu kamar yadda na yi tsammani, da a ce Rashida ta mallaka min ladan aiki na babu damuwa. Da ƙarfin gwiwa ta zan je in tunkari Mariya. To amma kasancewar abin da Mariya take ta gargaɗi na ne ya faru, ban samu komai ba daga wajen Rashida. Duk wahalar surutun da ta jawo na yi da kuma kuɗin da na kashe mata a ɓangaren ɗawainiya, Ga kuma luƙa-luƙan zakaruna. Fahimtar hakan shi zai sa Mariya ta ƙara fusata da ni, don ta yi iyakar ƙoƙarinta don karkato da hankalina daga wajen Rashida, amma ne mata kunnen ƙashi. To kuma dai menene? Ya zama dole in je in dawo da ita ido da kunya, to amma dai ya zan yi, inda dai aikin gama ya riga ya gama. Na yi sauri na canza kayan jikina, na jawo ƙofar gidana na kulle, na nufi gidan Samariya a cikin zuciyata, ina ta wasu wasan abin da zan fara faɗa mata, domin in tausasa mata zuciya da na tabbatar tana can tana tafarfasa dalilin kishin kasancewa ta tare da Rashida bayan tafiyarta. A lokacin da nake kan hanyata ta zuwa gidansu ne, na ci karo da ɗaya daga cikin mutanen da suka ranta min kuɗi kwana 3 da suka gabata a ranar da Rashida ta zo gidana. Na ji gabana ya yanke ya yi mummunar faɗuwa, domin kuwa tuni na mance da waɗannan mutane. Na mance ashe fa yau ne ranar da muka yi zan je in biya su kuɗaɗen da na ranta a gurinsu. Yau ce ranar balas, inda Rashida ta yi min nawa balas ɗin. Na lallaɓa mutumin muka rabu da shi lafiya bisa alƙawarin ina sane da shi. Ina nan zan zo har gidansa in biya shi kuɗinsa. Ba shi kaɗai ba, duk mutanen da suka bani rancen kuɗi na san cewar a halin yanzu sun yi bakkan suna jira na. Domin kuwa yau ne ran da muka yi da su, zan kawo masa kuɗinsu in ba su. Mutane da yawa sun zuba hannun jarin su a wannan kwangila da na samu mai tsoka ta koyawa Rashida rubutun littafi. Matsalar da aka samu shine ‘'yar kwangilar tawa, budurwar ta ɗauki akwatin ta tashi ya da gudu lokacin da nake tsaka da barci, bata tashe ni ta biya ni kuɗina ba. Illa dai ta manta warin takalminta guda ɗaya, ko shine ladan aikin nawa? Rashida bata cika alƙawari ba. Da zuwa na gidan Samariya na shiga kai tsaye, na shafe idanuwa na da toka, domin ku duk wani noke-noke a yanzu ba nawa bane ba. Idan ma laifi ne, ai na rigaya na yi. Mahaifiyarta na fara gani a lokacin da na yi sallama a cikin gidan. Ta fito daga ɓangaren da famfo yake tana ɗiban ruwa. Bata sauya min fuska ba lokacin da ta amsa sallama ta, kamar dai yadda ta saba tarbata a duk lokacin da na zo gidan. Wannan shi ya sanya raina a lokaci guda, domin kuwa ina kyautata tsammanin Mariya bata faɗa masa abin da ya haɗa mu da ita ba har ta taho gida. Sanda zuwa, ta ce da ni, na amsa cikin murmushin kunya na ɗan noƙewa, domin kuwa ta san abin da ya kawo ni. Mu je ɗaki ina zuwa yanzu, ta ce da ni, ganin na tsaya ina sauraron ta. To mama, na amsa, sannan na nufi ɗakin ta, cike da tabbacin Mariya tana cike a zaune. Na ji gabana ya faɗi ras a lokacin da na sallama na kutsa kaina cikin ɗakin muka yi ido biyu ni da ‘'yar gogantawa. Tana zaune a hakimci akan doguwar kujerar da ke falon mahaifiyarta. Da ya saurin kawar da kanta ta ci gaba da kallon fuskar wayarta da ke hannunta. Tana daddanna lambobi don kada dai ta rasa abin da za ta yi har in ta sa ta kalle ni, wanda wannan shine matsayin da bani da shi a halin yanzu. Ta amsa sallama ta a ciki kamar wacce take yin raɗa, tana sanye da kayanta na shan iska, farar riga mai dogayen hannuwa da kuma shuɗin siket mai kyalkyali. Ta yafa ƙaramin ɗan kwalinta da ke zamewa saboda rashin nauyinsa, yana fito da siraran kitsanta waɗanda ko ita bata san yawan adadinsu ba idan aka tsare ta ta ƙirga su. Na zauna kan kujera nesa kaɗan daga inda take, ina murmushin ƙarfin hali, ran ke daɗe, na ce da ita, ba ko sani da zuwa? Ta ɗan yi murmushin da ni kaina na san na niyyar mayar da martani ne, ta ce da ni a sanye ba tare da ta ɗago kai ta kalle ni ba. Kai ne ranka ya daɗe, ni wace ce? Ai ban isa ya magana da ni ba, tunda ni ‘'yar talakawa ce, ba mu da miliyan 7. Na dafe kaina na ajiyar zuciya, domin na tsokano magana, dama kuma na san za a rina in dai an haɗu, to sai dai in toshe kunne na in ji. Amma na san ajira ta take da ni. Magana ce a zuciyar Mariya buhu buhu, na tabbatar duk sai ta zazzage min su ɗaya bayan ɗaya. Na ce mata, bai kamata ki riƙa faɗin irin waɗannan maganganun ba Mariya. Babu irin waɗannan maganganu a tsakanina da ki. A wannan karan bata ɗago kanta ba, ta ci gaba da danna lambobin wayarta, ta sake cewa da ni, ni dai na san cewa nan gidanmu ne ko? Na talakawa, ban je gidan masu arziki ba, waɗanda suke takama da naira miliyan 7. Ballantana ce za a min wani wulaƙanci a tozarta ni, a nuna min ban isa ba, nan a gidanmu nake. Na dawo ne saboda in kare mutuncin kaina, don kada a sake wulaƙanta ni. Saboda haka, ban ga dalilin da zai sa a biyo ni har inda nake ba, har ɗaki, A ce za a mana wani sabon wulaƙancin ba. Idan kuma nan ma ba ni da ‘'yancin da zan zauna ne, sai a faɗa min ‘'yanci. Domin yanzu da kafa ta ci gaba. Idan mutum ya zama wani abu, yana taƙamar ya samu kuɗi, ba irin wulaƙancin da ba zai yi ba. Na shiru ina sauraron Mariya har ta kai ƙarshe. Na kwantar da muryata na cire ita. Me ya kawo duk waɗannan maganganun, Mariya? Duk abin da kike tsammani ba haka bane. Tun farko na faɗa miki, kuma tun da matan na sha faɗa miki, idan baki mance ba, har abada ba wani matsayi da zan kai a rayuwata in ce zan yi miki wulaƙanci, Mariya. Baki fahimce ni bane. Ta ɗago kanta cikin fushi ta kalle ni, wanda hakan yasa dole ne saurin dakatawa da maganar. Ba kallon fushin da ta yi min bane ya fi tsorata ni, abin da na gani a cikin idanuwanta shine ya firgita ni. Domin kuwa idanuwanta sun canja sun koɗe, sun yi ja kamar ta yi kwana 100 tana kuka ba ta yi barci ba. Na ji takaici ya kama ni domin kuwa duk wannan bala'in Rashida ce ta janyo min shi. Muna zaune lafiya, da bata zo ba, da duk wannan matsala bata faru ba a tsakanina da matata Mariya. Ta ce da ni, kai ne zan ce baka fahimce ni ba, amma ni ai na fahimce ka. Yanzu na san ko kai wane ne. Ai kai wallahi inda kana da kunya, idan ma an ce ka zo koda kusa da ni ne, ba za ka iya zuwa ba. Ka mance da irin wulaƙancin da kai mun? Shine yanzu zaka tako kafarka ka zo gidanmu? To me kake nufi? Kana tsammanin zan sake komawa in zauna tare da kai ne? Ai kai kuskure, kuma ka ɓarar da damar ka da kake da ita a wajena. Ka san halina, idan har na ba mutum dama sau ɗaya sau biyu, to duk lokacin da ya sake na amshe damar, to har abada ba zan sake ba shi wannan damar ba, ba zai ƙara samun ta a wajena ba. Ka tuna irin soyayyar da ne maka, ka tuna halaccin da ne maka, na nuna ba na son kowa a duniyar nan sai kai. Amma wai har an zo wani zamani da za ka juya min baya, ka fifita wata ‘'yar tasha, haɗuwar titi rabuwar titi, saboda ta fi ni komai, ta fi ni kyau, ta fi ni kuɗi, ita ‘'yar gidan manya ce. Kana tsammanin wannan abin da kai min zan mance da shi ne in sake zama tare da kai? Wata rana ma wata baƙuwar in ta zo, kama ni za ta da duka a cikin gidan. To ba zan iya ganin wannan wulaƙancin ba. Duk sanda nake yi maka, na haƙura da kai. Ka je ka auri wacce tafi na aji da matsayi, ni yanzu ka fi ƙarfi na. Ta mayar da numfashinta sannan ta sake haɗa ranta. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ci gaba da shawo kanta, domin kuwa duk da wannan zazzafan fushin da ta yi, ni na san ta fi na gaskiya. Domin kuwa da a ce ni ne na kama ta da wani baƙon saurayi ta shigo min da shi har cikin gidana, har cikin ɗakina. Da abin da zai biyo baya ya faka rashin daɗin ji da gani nesa ba kusa ba. Na karyar da murya na ce, na san na yi miki laifi Mariya, amma kuma tun da dai na biyo ki na nemi afuwarki, ya kamata ki sake yi min uzuri. Idan kika bani wannan damar, za ki sha mamaki, domin kuwa ba ni ba kula wata mace a duniyar nan. Wannan ma tsautsayi ne kawai aka samu har haka ta faru, amma har abada irin haka ba za ta sake faruwa ba. Ba zan ƙara jawo maki wata mace har cikin gida ba. Mariya ta girgiza kai cikin damuwa da ta tuno wani abu wanda ban san ko menene ba, sai ta yi magana. Ita baƙuwar taka bata san zaka zo bane ta barka? Ai na ɗauka ko ina zaka je sai ka tambaye ta, idan ta amince sai ka je, tunda yanzu ita ce matarka. Wata baƙuwa kuma Mariya? Na tambayi Mariya, ta ɗago kai ta kalle ni cikin kishi da kuma fushi. Ganin haka sai ne saurin cewa da ita, ai wannan tsohon zance ne Mariya, wallahi ni na mance da ita ma, sai yanzu kika tuno min da ita. Ai tun jiya bayan kin yi fushi kin taho na kore ta, na ce da ita idan ta ƙara minti ɗaya a gidan nan sai na yanka ta, har kayanta na watso mata waje. Ai lokacin da kika tafi wallahi sai na ji duniyan nan ba abin da na tsana irin yarinyar nan. Da kin ga irin korar da ne mata, kai ke kanki da kin tausaya mata. Na yi mamaki da na ga ta kusa yin murmushi, amma sai ta saurin sake haɗa ranta, domin kuwa bata ga mata farfasa ba. Ina so in sa ta huce tun da wuri. Kai baka jin kunyar yin ƙarya kwata-kwata a rayuwarka, ko mai zaka faɗa sai ka sa wasa da rainin hankali a ciki. Inda kake ƙara ɓata min rai kenan. Ka san bana son ƙaryar da ka saba. Idan ba ƙarya ba, wannan shigoɓɓiyar yarinyar zaka iya korarta har ka watso mata kayanta waje? Yarinyar da kake jin tsoronta Kamar wacce aka turo ta ta ɗauki ranka, sai wani ruɗewa kake kana rawar jiki a kanta. Wai kai ka ga mai kyau, to wa tafi kyau? Ai kai har yanzu baka san kyau ba. Akalla dai na samu ta fara sassautowa, don haka sai na ci gaba da yi mata diramar da na tabbata ita ce kawai hanyar da zan bi da lallashi matata Mariya ta haƙura. Kin ga, ni ma fa ba ce miki nayi tana da kyau ba, ni ba ruwana da kyawunta. Dama dan mun yi alƙawari da mahaifiyarta ne kawai, shine yasa na barta ta zauna, ba don wani dalili ba. Kuma tuni na kore ta tun jiya, ai komai ya wuce. Yanzu daurewa zaki ku koma gida Mariya. Wallahi idan na buɗe ido ban ganki ba, duk sai in ji gidan ya min wani kunci kamar kurkuku. Da ajiyar zuciya ta ce da ni, to ya kuka kare da zancen kuɗin da za ta baka miliyan 7? Ko sai da ta baka kuɗin sannan ka kore ta? Na ce da ita cikin sauri, waɗannan kuɗaɗe kuma? Ni kina bani mamaki Mariya, ai tunda kika sa kafa kika bar gidan nan jiya, na ji na tsani kuɗin ma baki ɗayansu. Kinga, ba irin zagin tsaman naman da ban yi wa yarinyar nan ba. Na ce da ita ta kashe ni tunda ta zo ta raba ni da ki. Na ce ba na son kuɗin, ta je ta riƙe kayanta, ni ma Allah zai bani nawa, ba kuɗin su nake zaman jira a duniya ba. Ta tambaye ni ina za ta je ta kwana, ba ta san kowa ba a nan garin. Na watso mata kayanta waje, na ce mata ko ma ina za ta je ita ta sani. Ni dai ina son in daina ganin ta, kada haushi ya sa in murɗe mata wuya a banza in yi kisan kai. Ne mata fata-fata ta tafi tun jiya, bata kwana a gidan ba. Saboda ni fa duk duniyan nan duk wanda ya raba ni da ki, to sai inda ƙarfi na ya ƙare. A wannan karan dai sai da ta kasa riƙe murmushinta, da ya sauri rufe bakinta da hannunta kamar za ta yi tagumi. To amma ta makara, na rigaya da na ga murmushinta. Ba haka kawai yasa nake yi mata ƙarya ba, ina san halin ƴar gogantawa. Wani lokacin idan ba irin haka ne mata ba, sai mu wuni tana wannan fushin, tana juye mini kwandunan baƙaƙen maganganu. Kamar da gaske ta ce da ni, sannan ta saki hannunta ta yi murmushi sosai, domin kuwa ba ta buƙatar ɓoye mini lafawar da ta yi. Duk da haka, sai ta bani gyara bayan ta bani na iya kuɗina. Daga yau, ko da wasa, ka sake zuwar mana da mata har cikin gida, wallahi ka ji na rantse maka ko? Kada ka matso kusa da ni, ka ce za ka bani haƙuri, domin ku ba zan yi ba. Ka ji na faɗa maka ko? Zancen kike so kuma, na ce da ita.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 mai zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi ɗan Sudu da na gabatar da shirin na kuma tace shi, nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuskar za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.